Program ɗin sai a yi ta sa ƙira'a, a yi ta sa ƙira'a, a yi ta sa ƙira'a, ana nan a hankali a hankali. Yanzu ai akwai rigingimu da suke tasowa tsakanin shi da mutanen ƙungiya, kamar yadda na ji.
Kwarai da gaske.
Su mutanen ƙungiya suna cewa baya sa karatuttukansu, yana ba da muhimmancin karatuttukan wasu waɗanda ba ma 'yan ƙungiya ba ne. Shi kuma abin da yake gani, to ai in aka sa karatun wa'azin ƙasa sau ɗaya, to ai ya isar. Kafin ai wani wa'azin ƙasar, shi malamin bai sake yin wani wa'azi ba, to kuma bai da karatuttuka. Wasu kuma gasu suna da karatuttukan littafai. Kaji wannan matsalar. To matsala ta gaba, su isu kuma waɗanda yake sawa ɗin, su ma sai ga wata matsalar ta taso. Wannan ya ce ana sa shi a lokacin da ba a ganin shi, an yi bacci.
Kwarai da gaske.
Kaga daga nan za a gane aikin jaridar da nake ciki.
Kwarai da gaske ɗin nan.
Waɗannan suna kuka baya sa su a peak time. Waɗannan suna kukan in ya sa wannan yana maimaita. Waɗannan suna cewa ya ba wa ne darasi biyar, su kuma ya ba su darasi biyu. To duk waɗannan abubuwan in suka haɗu ko dalilai ne na za a samu gyara. Za a samu gyara. Don akwai yanayin da, barka ji, idan ka gina sabon gida saboda murna ka ce wa danginka duka kowa ya dawo. Eh? To ran da ka zo ka samu gidan nan ya yi face-face kamar gidan biki, shadda ta cika. To daga ran nan za ka ce, "Eh, wane, eh, kai da kaza, eh, to zan samu maka gidan haya." To gidan zai gyaru kenan. In Allah ya so abubuwan za su gyaru. Amma kamar yadda Malam Musa ya kawo tambaya, ko zai yiwu idan suna yawo suna karɓan kuɗi wurin 'yan siyasa da masu mulkin nan suna mu'amala da su, zai yiwu su ci gaba da sa karatun Albani? Ba zai yiwu ba. Malam, wannan magana na daɗe na faɗinta a nan, ita ce. A cikin ƙungiyar Izala na daga cikin abin da ya jawo mana fitintunu shine manyan malaman sai suna zuwa suna hudda da wasu mutane waɗanda criminals ne, corrupt. To ta wani ɓangare ga wasu yara kuma su Usman ɗan Gungun, ba su wuce shekara 25 ba a lokacin, su kuma suna wa'azozi, suna casa duk wata bid'a, duk wani fitsararren suka taso shi ba sa raga mai. To sai in suka koma gefe guda, to ala gafata malam, muna son mu'amala da ku, amma yaran nan ne da ke rashin kunya, wallahi ba ma jin daɗin su. Wallahi muna son, kwanaki motoci muka shirya za mu kawo ƙungiya wajen guda 10. Muka ji yaron nan yana ta wa'azozi, yana ta abin nan, shikenan. Sai ka ji an zo an ce to an dakatar da ɗan Gungun, kuma sai ka ga an kasa gabatarwa da jama'a masu saurare dalili. An kasa gabatar musu da dalili. Bayan kwana biyu sai a ce an kore shi. To me zai biyo baya? Yanzu kaga waɗancan da ke gefe saboda suna ba da kuɗi, kun ga su suka raba ƙungiyar. To amma ko mun fahimci haka? To kun ga muna buƙatar wayar da kai. Sai mu sake dawowa maganar Malam Musa. Gaskiya ne, daga cikin ku nan, musamman waɗanda suka fara haskakawa, kamar yadda ya kawo kyakkyawan misali, ya ce kamar shi, ko dan na ɗora shi akan mimbari yana huɗuba, yana limanci, to yanzu ido ya dawo kan shi, to ƙoƙari ake a fusge shi. To kai ya za ka zauna a nan? Kai ba za ka je ƙara karatu ba? Yo kai kamar kai ai ka wuce wannan wurin. Amma da ba a gane yana da wannan ba fa, da ba a gane akwai wani wuri da ya toshe ba fa. Kai yanzu da ba a san ka ba, kana buƙatar ka tafi karatu. Amma kai ba a ce ka tafi karatu ba. Sai wanda aka ji ya kama wani aiki. Ina son ku gane wannan. Yanzu shekaran jiya, jiya ne, wani cikinsu nan ya zo da admission. Ya samu admission a FCE, na ce Allah ya sa albarka. To wai ko akwai wata shawara? Sai na ce ai ka riga ka gama kanka shawara da kafin ka nemi admission.
Ina zaune ai, tare muke.
Yawa, da kafin ka nema ne, na ce ko istikhara yanzu bai ta halatta kai ba, ka riga ka zartar da shawara. Yanzu sai dai ka tafi, Allah ya ba da nasara. Sai na ce amma za ka samu matsala da karatuttukan Darul Hadith. Shi ba ɗan garin nan ba ne, ya zo nan garin ne don wannan karatun. To kuma wannan karatun yanzu dubi tun ƙarfe nawa muke nan, gashi har ƙarfe 2 da wani abu. To kuma sai a ce daidai wannan lokacin kuma ana buƙatar shi a can. Shi yasa sai na ce to kaga ba zai yiwu kai nan ba.
Sai ya ce zai iya, ka ce
Sai ya ce zai iya. Na ce ba zai yiwu ba. Don yanzu ya za a yi ina nan kuma ina lecturing a Ɗan Fodiyo na Sokoto. Yanzu akwai professor, ina Alhaji Murtala, wannan professor mutumi na Muhammad, wane ne professor nan? Minista Kawoje. Kawoje har gidana ya zo nan, har gidana ya zo ya ce zai bani HOD, Shugaban wani yanki na jami'a da ke Aliero a can jihar Kebbi. In zo in buɗe mishi department na aikin kwamfuta, ICT da sauransu. Zai bani kuɗi, zan tafi ƙasar waje in yi masters. Sai na ce mishi, ranka ya daɗe, na gode, amma ni kaga inda na masters in yake nan, ni kaga inda kaza, ni kaga inda kaza. To tsohon ustazu ne, yana da sauƙin ya fahimci abubuwa, ba bokon ne zalla. Da na kewaya da shi, kan shi ya buga, sai ya ce, a akramakallah, ai wallahi ko da wani ya zo ya ɗauke ka daga nan wurin, in muka ji wallahi za mu da shi. Bari ka ji, da yake ba sakwace ne ba munafunci, sai ya ce wallahi duk wanda ya ɗauke ka daga nan to makirci ne. Sai ce duk wanda ya ɗauke ka daga nan to. Amma da haɗuwa muke a Kebbi, haɗuwa muke a aikin hajji, amma da ya zo, to abin da nake cewa, mutum ya taho daga garinsu ya zo nan zai karatu. Ku dai kun ga yadda karatun yake, sannan ku dubi yadda muka zuba karatuttuka yanzu. Yanzu jiya da muka yi karatu bayan juma'an nan ko da la'asar, da na ji daɗin karatun ko, to har na fara tunanin mai yiwa kafin ranar Juma'a mai zuwa za ku ji na ce muku za a fara Zadul Ma'ad duk ranar Juma'an nan a fara muƙaddima kafin a gama. To misali yanzu haka muke ta cike lokuta. To malam, a wannan lokaci sai kuma ka ce zaka je makaranta. Yanzu ina zuwa yadda nake nan wurin ko, to kafin in zo nan mata na sun zo nan, kafin in zo nan mata na suna nan. Yanzu na koma sai in ce ina faɗa ina abinci. Sun riga ni fitowa kuma na riga su koma, kuma sai in ce ina abinci. Yanzu dole sai in ɗauke musu mai girki. Ba dan girman kai ba, dan a'a, ba zai yiwu ba ne a haɗa wannan karatun da ake so su zo da kuma a ce za su yi girki a gida. To sai aka jawo ayoyi aka nuna musu falalar girki. Ku gaya min yaushe girkin zai ƙare? To amma a nan kuma na tara matan wasu ina karantarwa, ni kuma na suna can suna girki. To daga wannan ne za ka gane sai an rinka nazari game da abubuwa. To ya zo ya ce min ya samu admission, zai tafi zai B.Ed. To me zan ce mishi? Kuma sai ce yana neman shawara. To amma kuma a can garinsu ya baro garin ne don ya zo wannan karatun. Kuma ku ji tsawon shekarun da muka yi ba a fara waɗannan karatuttukan ba. Da a ce a wannan lokacin ne da sai a yi sauƙin fahimta, amma yanzu fa ina ta ɗuro karatuttukan ne. Ina gaya muku, yanzu ba a fara Subul Salam ba, za a fara shi nan da mako guda. Ba a fara Bidayatul Mujtahid ba. Ma'ana a kwana 7 fa babu hutu gaba ɗaya. In kuka lura, da safe ne kawai ba na sa darasi. Me yasa ba na sa darasi da safe? Saboda mun fara diploma zan zama lecturer a ɓangaren diploma. Ku ne ɗaliban diploma, to kuma kun tafi wani gurin. Ina kawo hujja ne akan maganan Malam Musa. Idan ba an tara waɗanda ake gani da haske daga cikin ku an waye musu da kai ba ko, tuni za a yi ta janjanye ku. Amma bari ku ji, duk wanda aka janye kuma shi zai dawo ya nadama. Don kamar yadda na ce, yanzu wancan matashin matashi ne wanda yake wallahi jama'a, ni kaina ina sa ran wannan zai ja batta wani guri a garin nan ya riƙe mana wani yanki. Malam, sai suka matsa mishi ya je ya yi PhD. A wancan lokacin fa bai shigo garin ba sai da masters. Ok, ya yi PhD. Da ya PhD kuma sai suka zo suka matsa mishi, to kai wannan baka karɓi lecturing a nan ABU ba, to ai karatun da kai mai amfanin shi? To in ka karɓi lecturing din kuma, yanzu ka je ofishin shi da kanta da tebur an tattara mai project ne na ɗalibai na ta dubawa, sai a yaudare shi, ai wannan da'awa yake, thesis ne na 'yan iska da kafirai kawai yake dubawa, waɗanda za su gama su je su nemi kuɗi kawai. Ba wata da'awa, ƙarya ne, ruɗi ne. Ba zai taɓa samun irin ku ya zauna tare da ku waɗanda zai amfanar da su ba. To daga nan ne za ka gane a fakaice an yi makirci ko ba a yi ba. An yi. To dukkan eh?
Ai malam, asalin ma yanzu ai kyama irin mu yake.
Na eh, kyama irin mu yake.
Eh, na taɓa samu wani munasaba da shi. Sai yake bani shawara zan je wurin wani professor. Amma ina je in je Izala a gefe in bar mai durƙuso dan in samu abin da nake so.
Kaji ko? Ka yi durƙuso.
Eh, in samu abin da
Me yake nuna maka kenan? Shi ya yi durƙuso kenan.
Allah ya sa a dace.
To da wannan ne za ku gane gaskiya ni na yaba a rinka tsuntsunto ku, ana tattara ku, ana wayan muku da kai, amma ko bari ku ji ko abubuwan da yawa ne na makirci. Don haka sai na zaɓi kawai in an zo wurin karatu in ɗan faɗi ɗaya a wuce, a ɗan faɗi biyu a wuce. Yanzu ran nan mun yi magana akan mata ne. Kowace mace yanzu sai ta ce za ta je ta yi FCE. Kowace mace sai ta ce za ta je ta yi FCE, tana so ta yi NCE. In ta yi NCE kuma sai a zo a ce to ke kuma ki yi NCE kuma a naɗe ki a gida? A'a, ki NCE a naɗe ki, to shikenan, to ki je Albanin ya baki aiki mana. Ya ce ai ba aiki. To ki shiga gari mana. To shikenan, kika shiga gari kwana 2 kuma ba za ki iya bin waɗannan karatuttukan ba. To me zai biyo baya? Sai a waye gari saboda albashi da ake baki na 15,000 ko 20, shikenan kin rabu da karatun addini har abada. Kafin lokaci sai ki cire niqab, kafin lokaci sai ki rage girman hijab, kafin lokaci sai ki fara shafa hoda da jambaki, kafin lokaci sai a fara ganin oganku yana rage miki hanya. Shikenan. Wallahi kuwa a hankali ne. Don bari ku ji muƙaddimar karatun Ibnu Taimiyya da zai rufe mana na Hamawiya ko abin da zaka ji kenan ya fara faɗi. Da gwargwadon imanin mutum da ilimin shi ko da gwargwadon kusancin shi da fahimta, to da gwargwadon nisanta ka da mutanen kirki ko da gwargwadon kusancinka ga mutanen banza, da gwargwadon ƙinka ga gaskiya, da gwargwadon son ka ga rashin gaskiya, da gwargwadon ƙyamarka ga sunna, to da gwargwadon kuma ƙaunarka ga bid'a. Babu free thinker. Wai free thinker da ake cewa ƙarya ne. Ba free thinker. Ko dai kana tunanin Allah ko kana tunanin wani abu. Amma a ce zuciyarka ta zama khaliyan hawa, la, babu wannan a duniya. A ƙarƙashin wannan, ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka da alkhairi, malam. Allah kuma kamar yadda ya kawo mana kai lafiya, Allah ya mayar da kai lafiya. Kuma kamar yadda malam ya faɗi, yanzu na san in na je can Benin Republic ko Kwatano, malam zai bani uzuri in na ce kwana 2 zan yi.
Haka ne.
In na ce kwana 1 zan yi. Idan ne lacca yau da daddare, gobe na ce zan biyo jirgi in dawo, malam zai bani uzuri don ya ga wannan abu. Na biyu, daga cikin abubuwan da muke cewa, ku ziyarto mu, ku zo ku yi mana addu'a ta alheri, ku taya mu farin ciki, ku fahimci wannan maganar da ka faɗi cewa wannan aikin na musulmi ne, wannan alfaharin na sunna ne. To nan ne kuma sai ka ga wacce hanya ce za ka iya ba da wata shawara ko tsokaci, wacce hanya ce kuma za ku iya cin amfanin wannan gurin.
Haka ne.
Sannan a daidai lokacin da zan je can, wani ya ƙoƙarin gabatar da wani abu, kai za ka iya zama mediator.
Ƙwarai da gaske.
Kai ka san wannan mutumin da ya zo bako, kai ka san wannan da yake zaune, wane, wannan abin da kake faɗi bari ma kawai, ba zai yiwu ba. Don wani babban abu da ya faru, da zaran ka je wa'azi, abu na farko shine, ban san ko kuna da haka ba, a ce za a ba mutum mata. Abu na biyu a ce to malam, me yasa ba za ka dawo nan ba? Abu na uku, to malam, me yasa ba za ka rinka zuwa mana nan duk wata ba?
Haka.
To yanzu kai da ka zo ka ga yadda Albani yake, sai ka fara tunanin irin wannan ne ma za a ba mata kuwa? Dan ta iya yiwa da in naje ɗin nan, naje da hulata, na yi karin irin abin nan, sai ku ɗauka ɗan samari ne. Eh, ina fatan ka gane. Ɗaya kenan. Na biyu, mutumin da yake da wannan nauyin shine za mu ce ya koma can? Mutumin da yake da wannan nauyin shine za mu ce duk wata ya zo?
Ya zai yiwu.
To wannan ya taimaka wa yaran nan a Maiduguri suka rena malaman sunna. Malaman sunna ba kwaɗayi ne ya kai su Maiduguri ba. A'a, suna ganin an samu wani fage ne na da'awa. Don ba ma mutanen Maiduguri ba, mutanen North East, in ka ce Bauchi, Gombe, Taraba, Yola, Maiduguri, Yobe, waɗannan mutanen gaba ɗaya sai Allah ya albarkaci zuciyarsu da haske. Ba inda ya shahara ana kyamar sunna. Ba inda za ka je a Yola ka sa da'awar sunna a kyamace ka. Haka a Bauchi, haka Gombe, haka Taraba, Jalingo, haka in ka tafi Damaturu ko Potiskum ko Gashuwa, duk inda ka je kawai za ka ga tsima ake a taho game da sunna. Wannan sai ya kwaɗaitar da malaman sunna. Ina gaya muku iyakacin dalilin kenan. Amma wallahi in na gaya muku, Malam Ja'far wani lokacin ko zai je gama tafsiri, in ya dawo baya samun abin da zai tuwon sallah. Tuwon sallah akwai shekarar da Malam Ja'far baya iya yi.
Don wasu suna ganin Indimi ne ke ɗaukan kuɗi yana ba. Wala Indimi ko kawai rams ne, hoto ne game da gayyata Malam Ja'afar. Sai da ta kai wata Malam Ja'afar ya tursasu, ya fito ya faɗa a cikin karatun Umdatul Ahkam. Ku nemi karatun Umdatul Ahkam na Malam Ja'afar. Sai da ya tursasu wata ran ya faɗa. To amma da ya zama malaman sunna sun dira Maiduguri, sai yaran nan sai suka ga arahar, ba su san kimar ba, ba su je gida sun ga malaman nan suwaye a ƙasarsu ba, suwaye a garinsu, suwaye yaya suke, waɗanne irin ɗalibai suke da su. A'a, saboda sun samar wa da malami gado, sun fesa Shelltox da turare, sai suke ganin wannan malamin a garinsu bai da irin wannan gadon, a garinsu ɗaliban shi ba sa iya bashi wannan, su suna iya bayarwa. Don haka sai suka ɗauki wannan damar, sai suka rena malaman Ahlus Sunna. Don haka abu ne mai sauƙi, yau sun hukunta Malam Jafar, Albani, Muhammadu bin Usman, Abdulwahab sun zama kafirai. Abu ne mai sauƙi kawai su ce a kashe su, saboda kawai suna ganin to dama ai masu kwaɗayi ne. To wannan salon muka ɗauka daga baya cewa idan ma har wasu ɗalibai za mu je mu musu wa'azi, muna so su zo nan tukuna su ga me muke yi.
Kwarai da gaske.
Ya muke yi, wane tsari ake gudanuwa. Amma ba haka ba, na'am, akwai malaman da suna yawan wa'azi, ba su da wani mashru'i a garinsu. To yanzu wannan shi yanzu Allah Allah yake, in ya je in kuka ce kwana 3, sai ya ce ai ni zan yi wata ma anan, saboda dama ba inda zai je. In ya koma gida ma remote ne na talabijin zai riƙe ta juyawa kawai, ba ɗaliban. To amma tsakani da Allah malam, kaga nan ɗin nan dai, kaga karatutukan da muke yanzu ka faɗa, ina jin takaicin rana ɗaya da ba za a yi karatun ba. Jiya sudfan sai na sa karatun Sharhu Sunna da la'asar, sai na ji daɗin karatun, sai na ce wallahi jama'a kwana ne ina wannan tunanin har zuwa yau da safe, don na gaya muku karatun Zadul Ma'ad na gama shirya shi. Sai na ce ina tsammanin ranar Juma'a zan sanar cewa a zo za a fara Zadul Ma'ad, amma muƙaddimar tukuna. Duk Juma'a da la'asar in ta yin muƙaddima, da magariba kuma a ci gaba da fiqhu sira din. Ana gama fiqhu sira. Har yanzu wannan shine kashi 99 na tunanina. Don haka kowa ya fara shiryawa. To kaga yanzu wanda yake da irin waɗannan ɗaliban malam, wanda yake da waɗannan tsare-tsaren, sannan wani abu malam da ne ishara a farko na ce kai musu addu'a. Yanzu nan mun kafa makaranta, imu imu muke karantawa a makarantar. Me kake tunani da ba mu tsaya mun yi karatu ba? Sannan yanzu idan ni ban tsaya na ƙare su da karatu, ni kuma ina ƙara bincike ba, bayan lokaci za mu zo wannan makarantar ba za mu iya karantarwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda buƙatuwar ɗaliban za ta fi ƙarfinmu. To amma muna ci gaba da bincike fa, Malam Abubakar Gumi har ya mutu diploma yake da ita, amma wannan binciken da yake ci gaba da yi har ya mutu yana iya riƙe ɗaliban. Ashe idan muka ba da ƙarfi game da yawan fita da yawan, to za mu samu matsala. Don haka malam, kamar yadda na gaya ma kuma na ji daɗi da kai bayani, wallahi za mu amsa tafiyan nan kuma za mu zo insha Allah. Sai dai ka ji uzurorin kuma ka ga yadda muke.
Kwarai da gaske.
Kuma in mun zo muka ce kwana ɗaya za mu yi, kwana 2 za mu yi, har ina sha'awar garin da in je in yi kwana ɗaya, da zarar na in sake koma, da zarar na in sake komawa, sai in ga cewa kai wannan in sun zo sun ce in zo, sai in ga bani da matsala. Yanzu kamar can Ivory Coast da na je na ce zan yi musu kwana 4, suka ce to shikenan. Da ne kwana 3 na ce musu kai zan tafi, sai suka ce to shikenan babu komai, amma ai mu da muna tunanin a ƙara mana ma a hudun ne, amma dai tunda to shikenan. Yanzu zan iya aika musu kawai gani nan zan zo, saboda na baro cikin nishaɗi. To amma na baro da ƙyar, a zaka ce a koma, sai in ce a mala Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To ban sani ba dai, ina jin duk wani bayani ya kare, sai dai shi malam ko ya rufe mana da wasu bayanai.
Eto, a gaskiya zan mika godiya ta ga jama'a da suka, duk da cewa da ya kamata a ce an tashi karatu tuntuni, ni kaina da na wuce tun da safe, amma wallahi ba yi takaici ko nadaman ainihin lokutan da na yi ba kuma a tsarin tafiyar da na yi. Allah ya shaida wannan. Saboda me? Na ƙaru ƙwarai da gaske. A gaskiya, Malam Aminu Daurawa mun yi fira da shi tun da muka je Abuja tare da shi, shi ma. Kamar yadda na baka labari. Ta nan ne ma ce lokacin da ya maka har na je Kaula da Gambi ne da Burkina da Mali da Guinea Bissau da wannan Kaolack. To wannan shine muka rabu a Senegal. To amma a lokacin yana mun bayani shi ma karantar wanda yake daga bayan sallan asuba, yana karantar da wannan littattafan mu na hadisai guda shida. Ma'ana kowanne awa 1 na ɗaliban ilimi haka. To da kuma darussa na tsakanin magariba da isha yanda aka saba yi a masallatai. To na kuma tura wani ɗalibi dai ɗaya shi ma daga Kwatano da ya je ya halarci wannan darasi. Ma'ana misali na kawo da abin da malam ke yi. To kaga wannan ba ƙaramin ɗawainiya ba ne malamai ke yi, amma gaskiya ni dai da idona misali, ba wai don kuna nan ko don malam na nan ba, a gaskiyan al'amari ban taɓa gani ba. Domin shekaran jiya ina ce masa, "Malam, ina tausaya maka, ka je ka kwanta." Dan ya gama karantarwa, dan an ce za ni karatu da ƙarfe 10, ni baƙo ne, na zo mun zauna muna fira har kusan 12n dare, kuma bayan sallan asuba bai je ya kwanta ba, mun ci gaba da fira, ina ji da ɗawainiya. Na ce, "Malam, ya kamata a ce ka je ka huta." Ya ce, "Ai kaza kaza." Na ce, "Malam, haka ake rayuwar?" Ce, "Wallahi sai na tausaya mar." Sai yake ce mu, ai ni yake ji. Na ce, ai ni yanzu duk wannan abu da nake, ni a hutu nake a nan. Ba wai ina yin irin wannan ɗin da yake yi a gida ba ne. Ai zai zo Kwatanon zai gani. Saboda ai kan ka yi wannan sai kana da kayan aiki. Wannan ɗin ai ba kawai ka taso ana ce da kai malam za ka yi wannan ɗin ba, ko kun san wannan. Sai sa na yi murna da wannan abun da na gani. Gaskiya ban taɓa gani ba a garin mu can Kwatano, ba Kwatano ba, a Benin gaba ɗaya ina iya rantsewa ban ga ainihin malamin da ke yin wannan ba. Wannan dai tsarin karatun na ba lokaci gaba ɗaya ban gani ba. Wannan Benin, na san Benin tunda ni ɗan Benin ne. Allah ya sa mu dace. To sai godiya. Shawarwari da malam ya ba mu kuma tuni a Sunna TV mun karɓa. Domin idan ka zo Kwatano, ta yiwu ana ce da kai malam, malam, malam. In kai ba malam ba ne, ai ka sani. Allah, yanzu ƙungiyar nan, wa'azin da ake ta yi na sunna, aka fahimci sunna. Ai wasu da suka fara da'awar nan na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, har daga dalilin wannan wasu suka fahimci sunna, har aka fahimci a sunnan ma akwai gyara, akwai fahimtar salaf, akwai salafiya. Magana ta gaskiya, ai mafi yawa an ana maganar karatu ba za su yi ba yanzu. Amma idan suka fahimci haka, suka haƙura a matsayin da Allah ya musu, sai su samu ladan abin da suka yi na farko. Sun yi wani abu, shikenan. Yanzu ga masu karatu sai su koma gefe, ko dai su koma su yi karatun, ko kuma in ba su iya ba, ya zama na suna sauraro, su haƙura su bar masu karatun su yaɗa. Ba za su yi musu hasada ko kiyashi ba, shikenan. Aikin ne abin da za su yi ne. Idan nan mu duka muna da ilimi, sai jama'a suka fi son mutum ɗaya ya yi bayani su gamsu. Manufar mu yaɗa abin. To sai jama'a suka fi son wani ya faɗa. Idan muka haƙura muka shiru, ba shikenan ba, wa kafallahu almu'minina alqital. Halas. Amma ina ce dole sai na yi. Yanzu in ka zo Kwatano, ta yiwu sunana da kake ji, sunan ne. Domin akwai diwa da su gama jami'o'i, akwai dakatirai. Sai dai matsalar kawai da muke fuskanta a can, da'awar. Domin akwai wanda za su ce mana mu kawo mas'ala, kamar yadda malamin maganan jiyarwa. Akwai malamin da yake babban malami ne, ya kai matsayin doktora. Na ce masa, ai batun jiyarwa ga yadda yake, ga dalilai. Ya ce, "Ina ka yi karatu?" Na ce, "Na gode, Allah ya saka da alheri. Ni ban yi karatu a ko ina ba. To amma tun da ban yi karatu ba har na iya na kawo maka dalili, kai da kai karatu, me zai hana ka yi haƙuri ka karɓi hadisin, ka karanta ka gani shin yaya aka yi maganar hadisin nan da na kawo gaskiya ne? In ko gaskiya ne, sai ka yaba mun a ƙoƙari na a matsayina na wanda bai yi karatu ba, ya aka yi na je na samu wannan hadisin?" Shikenan, na ce ni na yadda ban yi karatu ba, kuma abin da ban yi ba ai ban yi ba ne. In na ce na yi, ni na yaudari kaina, ba matsala a nan. Sai sa in ka zo Kwatano, hijabin nan da mata suka sa da niƙabi, Allah ya sa mu dace. Wani abin lalura ke sa a faɗe ta. A lokacin da iyalina suka fara sawa a Kwatano, har ƙasa ake zuba musu. Ƙasa wannan. An fahimci wannan ko? Ƙasa. Akwai lokacin daga cikin uwar gidata, saboda iyayenta lokacin suka ce ba zai yiwu ba ta sa niƙabi. Mahaifinta yanzu ta rasu, tun na ce to Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Mahaifinta ya ce sai dai ta bar sa hijabi, ko ta zaɓe shi ko ta zaɓi ainihin mijinta. Muka shiga tsaka mai wuya. Muka je gaban kakan, muka yi ma kakan bayani. Kakan ya ce, "To shikenan, wannan abin da kake, Malam Kabiru, Alkur'ani yake da hadisi?" Na ce, "Kwarai da gaske."
Shi ma ya ce ma ainihin uban, to ni na zama ubansu, kai ma ka je ka zaɓi uban, ka nemi ubanka. Sai muka samu kariya a nan, ma'ana kakanta sai ya zama mu uba gare mu. Yanzu shi ya koma yana ba ubansa shi haƙuri. To dole yanzu ta rasu, yanzu ni da shi haka muke a kansa, haka muke yanzu. Bayi da masoyi, ta rasu tun 92, bayi da masoyi kamar. Allah ya samu dace. Abin da nake cewa kawai, mala haƙuri zai yi, ba wai ina nufin ya fasa ba. To yanzu haka ni na sallama, ni na san a Kwatano akwai masu karatu, ba na iya ma magana gabansu idan suna karatu, sun yi karatu. Sai dai menene abin da ba na yadda, kamar yadda malam yake faɗa kuma yake yi, shine duk karatunka, a'a, shin abin da kake faɗa haka ne Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam? Shikenan. To wasu sun kasa haƙuri, sa duk bayanin da aka yi kawajja ce. Wani ne misali ya shigo, ya zo zai kawo ma mahaifinsa ƙarar matarsa, bai san mahaifiyarsa na zaune ba. Yana shigowa sai ya ce, "Baba, kai gaskiya matan nan namu," kasa ya ce, "Kai, duk matan nan ma shegu ne wallahi." Ran shi ya ɓaci. Ashe mahaifiyarsa ita mata riga ta ɓata ma mahaifin rai. Sai wai ga sai ga mahaifiyarsa, mata fa su yi haƙuri. Sai ya ce, "Amma ban da umma, ban da mamma." Sai ya ce, "Sata ciki har da ita." Dan shi ma ashe ran shi ya riga ya ɓaci game da mahaifiyar, bai sani ba. Ya ce, "Ka sa ta ciki." Shi yana ganin ya yi kwaɓi, sa ta ciki. To ma'ana abin da nake cewa, bayanin da aka yi, sai malam ya daure. Yanzu mu mun gane ababe. Ni kaina nan da wasu 'yan uwa, kasatin farko da muka fara fahimtar malam na da tsanani a fahimtar mu a lokacin, ya yi wani bayani a Kaduna akan rukuya, yana karanta littafin As-Sarimul Battar. Da ya yi bayani ya gama, ya ce, "To kada ma ka ce za ka tambaye ni lambar wayarka, dan ba za ka samu ba, kuma in ka kira ni ba za ka same ni ba, ba a ɗauka, ba a kira na waya, ba zan ɗauka ba, ba zan yi maka rukuya." Ce, "Ah, wani irin malami ne wannan?" Mu ma da haka muka ce, wani iri ne? Mun saba da wasu malaman, ba mu san wannan usulubi. To a karanci sai muka fahimci wasu ababe gama, sai mu je wasu kasusuwan kuma sai mu ga a'a, wasu wani lokacin ma mu ce kai ba za mu saurare shi ba, kuma wannan ya cika zafi, ko kuma yana ji da kai, ko kuma ya zo bayani ce ni ina da kuɗi na da kaza, sai muka kasa, ba mu fahimci me yake nufi ba. Da kuɗi na na yi kaza, ko kuma kaka ce zaka kawo shinkafa gidana, ba ni da bukatan kazan ka. Ka ce kai, wannan malamin akwai ji da kai, akwai alfahari. Duk mun faɗi wayannan bayanai, ban san za mu haɗu in gaya masa wannan ba. Can kuma mun zo mun saurari wasu kasuwan, sai muka ce a'a, ai ba haka yake ba kuwa. To wannan wani irin mutum ne? Can ya yi tsauri, kaga ba ƙofa ma da zaka je ka mu'amala. Wallahi wannan yana daga cikin abin da ya sa na daɗe ban yi da tuni ina zuwa Zariyan nan ban nemi malam ba. Zuwa ɗaya ne na zo na tambaye shi da aka ce ba yana. Ina zuwa, ina da ya babba, yar mu babba gaba ɗaya a nan take kwangila. Sai in zo nan sai in wuce, sai in ga cewa ba wai ina kyaman zo wurinsa ba, gashi ina son sa, ina da kasusuwansa, ina sauraron sa da iyalina, amma ai ba zai saurare ni ba. Abin da na fahimci, ba zai saurare ni ba, ba a magana, ba a mu'amala da shi. To a ƙarshe ta dalili Malam Nasiru, shi ya san shi, Alhaji Nasiru.
Nasiru, a nan Tudun Jukun.
A ƙarshe har a yanzu shi yana ganin cewa ni na fi shi sanin malam. Don na ce masa mun yi kaza, na faɗi masa kaza, to kai ma malam kaza mana, ce a ya riga ya ce kaza, ga yanda za a yi a biyan da yake so. Sai ce, "A Malam Kabiru, ya kake sassauci?" Na ce an na sanin, na gama sanin bawan Allah nan yanzu. In ka bi shi a haka za ku fahimci juna, za ku zauna lafiya, shi kenan. To sai ke ce na fi sani malam. Abin da yasa nake faɗan wannan, malam sai ya yi haƙuri, amma ba ya fasa ba. Kun ga bayanan da malaman nan suka yi guda biyu, mu za mu yi iya ƙoƙari, amma matsalar ta gida ce, ba ta wanda ya assasa Sunna TV ba ne. Shi ɗan boko ne, kamar yadda malam yake faɗa, shi ɗan boko ne. Kuma gaskiya boko malam ai ya karatun islamiyya, shi wancan ba haka ba ne, a ɗan boko ne. Kuma ba wani abun da zai zo ya ce, ba wai ina nufin jahili ba ne baki, don akwai bakin jahili, akwai farin jahili. Ma'ana ya san abin da yake yi na addini, amma ba ya da ta cewa idan ana magana na addini. Shi dai Allah ya albarkace shi ya buɗe wannan tasha, saboda shi bai da matsala da wani malami. Shi yasa na zo na kawo muku wancan misalin da ya ce duk sa su ciki misali. Kun gane abin da nake nufi yanzu? Ma'ana matsalar ta gida ce. Yanzu abin da nake cewa, idan malaman nan suna tuhumar malam da wani abu, suna da karatu, malam yana da karatu, Ba matsalar da za su ɗauko yanzu su ɓace ma malam ko malam ya ɓace musu, ko ba haka ba? Idan wani abu ne, domin ni na fahimci yanzu akwai wasu tabi'u na malam, kamar yadda yake a tajwidi masa akwai madda tabi'i, ko ba haka ba? Malam haka yake, sai shi ya yi magana kamar Malam Abdul Wahab, sai ya maka magana da zafi da ihu, sai ka ɗauka mutum ne mai, ko ba haka ba? Shi haka tabi'arsa ce haka. To na riga na fahimci wannan. To me zai hana yanzu su malaman nan, in dai da gaske muke, tunda sun san malam yana da ta cewa, an ki an so yanzu malam ya karɓu a duniya a inda ake yin Hausa, su kira malam su zauna: "Malam, eh, muna tuhuman ka da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko me yasa kake yin kaza kaza, ko kike faɗa kaza kaza?" Shikenan. Malam dan adam ne, dan adam ajizi ne. Abin da yake na karɓa a ciki, malam ce gaskiya kaza da kaza da kuke tuhuma na, ai ba ku fahimce ni ba, kaza kaza ne. In kuma akwai lokacin da malam bai da ta cewa, dole malam ya sallama ya ce to kaza da kaza na fahimta, daga yau an daina. Ba shi kenan ba? Wannan ba shine addini ba? To za a yi haka. To shine, to shi yasa mai Sunna TV tuni malam ya ce mun, "Muhammad Kabir, ina da shawarwari. Shin Sunna TV nan kun buɗe Sunna TV ne dan a san kowa?" Shi yasa za ka yi mamaki, ina da daman da yake a kullum zan fi duk wani malami da kuke gani a Sunna TV shiri a Sunna TV, wallahi. Don ka shigo Kwatano yanzu kai maganan sunna, ka ce kana neman masallacin Ahlus Sunna, ba masallacin da za a kawo ka sai masallacin da Muhammadu Kabiru ke jagoranta sallah. Kuma in ka shigo kai zaka tsammani ba wani malami da ya kai Muhammadu Kabiru a Kwatano. Amma zan gaya maka wani abu zai baka mamaki. Duk wanda suke na'ibaina suke ba da sallah a nan, duk sun fi ni karatu. Ba wanda na fi karatu cikin su, ba wanda zan iya karantar a cikin su kamar yadda malam yake karantar da ku. Sai dai me, a lokacin da aka soma da'awar, tun su malam suna nan, ake kama mu a ɗaure, a yi kaza. A lokacin da karatun da muka yi na Ahalari, Ashimawi, Iziya, Risala na zaure, da shi ne muka rungu. Kun san abin da ya faru a sunna da farko, ai an samu matsaloli, an so sunna sai ba karatu. Wannan sai sa sai aka yi tabargaza. Amma ta wani hanyar ya sa mutane an san sunna. Kuna fahimta? Ai da yawa daga cikin malaman sunna, shine irin bayanan da su malam suke, ake cewa ko a ce wasu 'yan Shi'a ne, ko a ce wasu sun rena malamai, don wasu sun ƙi haƙura su fahimci su ba su da karatun, su yi haƙuri. To ni tuni na gano wannan. Sai ka zo sai in yi wata 6 ko kusan shekara ban ba da sallah ba. To ga waɗanda za su yi kuma su ne masu karatun. Wasu sun gama jami'o'i daga ko jami'a ta Islamiyya sun dawo, kuma ni na san ba ni da karatun, suna ne. To akwai matsala? To wannan shi ne. Shi wannan bawan Allah, in za a rinka sa malam kaɗai, shi abin da yake so tashar ta samu karɓuwa. Kuma shi tuni ya fahimci cewa mutane, shi bai san waye Albani, ai waye Albani nan ne, domin shi baya da ma mustawan fahimtar me ake nufi da Albani. Ɗaliban ilimi ciki da waje su ne suka san malam. To sai muka tattauna, nake gaya masa matsayin Albani. To kaga shi kuma tasha ce, yana son tasha ta samu karɓuwa wurin mutane. To yanzu me ya rage? Kamar yadda malamai suka yi bayani, shin mutane za su bari? To shi yasa ni ba na shiri da wuya. Yana da wasu tashoshin daban, akwai tashar Channel 3, ina gaya malam ina shiri a nan a wasu yarurrukan daban, domin ni a fahimta ta, kamar yadda na muku bayani, in dai Hausan nan da nake yi yanzu, in dai wannan Hausan ne, tsakani da Allah, malaman da ake sa take Hausa a Najeriya da irin mustawan baiwan da Allah ya musu, ai kuna saurara. In a ilimin ne da Hausan kanta, ita kanta Hausar, ba kwa ganin wasu ya kamata a ce an sa a tasha ma? Akwai naks, ko ba haka ba? To sai ga wasu malaman ni za su iya su wadatar, kamar yadda malam ya ce, Sunna TV kawai ana tsaye da malamai biyar ko uku, ya zama na su ne za su yi shiri, kuma ya fi samun karbuwa fiye da yadda ake yi a yanzu. To amma lallai kowa ya gamsu da wannan, ko kowa yana son lallai sai an san shi, ko shi ma shi ya yi bayani a Sunna TV. To dalilin wannan ina bayani a wasu yarurrukan. Yanzu da akwai 'yan Benin nan ko 'yan Nijar, sai mu koma Faransanci. In kuma cikin yare Benin ne, na soma yarukan Benin nan, abin da ya kama Yarbanci ko ya kama Dahumanci ko Agumanci ko Dandanci ko Zabarmanci, shi ke sai mu yi ta yi. An fahimci wannan ko? To sai na haƙura a wancan tashar, dan tuni na ga cewa karambani ne ma na je na ce zan yi shiri, me zan faɗa abin da waɗannan malamai suke bayani? Su suna da kayan aiki, suna da karatun. To wannan ya kamata malaman da suke da ko mustawan malam ko kuma sun fita karatu waje amma suka dawo, kuma su sun sani da kansu malam ya fi su.
Su haƙura ko da ba su zo, ai ba a ce sai sun zo sun ce ya fi mu ba. A'a, wai mu maza idan muka yi ma matan mu laifi, so da yawa muka iya cewa su yi haƙuri ba. Amma akwai hanyoyi da yawa. Idan ka so wani abu ka aje mata, ko lesi ko wani abin kwalama a tebur, ka ce wannan naki ne, ai ka ce ta yi haƙuri. Domin muna da ji da kai wani sa'in, su suna iya ce mana mu yi haƙuri, suna da laushi da rauni, ko ba ka da fahimta. Amma mu so da yawa ka ce ma mace ta yi haƙuri, na saba miki wannan, duk da addini ne, amma muna jin wani abu. To har ba za ka iya wannan din ba ko, sai ka so wani abu, sai ka ce to wannan naki ne, ba ka ce ta yi haƙuri ba kenan, ita ma ta gane ko. To saboda haka shi wancan malami ai ba sai ya zo ya ce malam ya fi ni ba, amma ya bari malam ya yada da'awar. Ko da malam ya riga shi faɗan wani abu, inda ya tabbatar abin haka yake, ya goyi bayan abin, ba wani suka ko shatale-tale. A'a, abin da malam kuka ji Albani ya faɗa haka ne, shikenan. Ko kuma me, inda ba zai iya wannan ma, yayi me, yayi shuru. Amma faɗan wancan shine yafi, domin me, akwai malamai wanda suke da kwarjini a Najeriya, inda ake yin inda Hausa ake, suna da kwarjini, suna da karbuwa, kuma da yawa suna da ɗalibai a Afirka da duniya, su ba su sani ba. To duk abin da ainihin suka faɗa suka goyi bayan abin, ɗaliban na karɓa. Kuma a ɗalibai ba kowa ne ke iya tantancewa ba. Ina son malami kaza, akwai masu takalidanci, ina son malami kaza, duk abin da ya faɗa haka ne. Ko ba haka ba ne? Duk abin da ya faɗa haka ne. Malam ya yi wani bayani da daɗewa akan maganan Albani. Shi ya tasirantu da Albani, kuma kowa shi sa ma ake kiransa Albani na Zaria, ko ba haka ba? Amma akwai matsaloli na Albani, sai ce to amma duk da son Albani da nake yi, a nan abin da Albani ya faɗa ni ba daidai. A lokacin da Albani ya faɗa, malam bai san mun ji wannan ba ai. Ya ce duk mutumin da ya ɗauka ko daga ruku'i ya sake mai da hannu, ya yi bid'a munkara, ya sa kafa ya shure ta yi faɗi. Malam ce to a nan mu ba mu tare da fatawan Albani. Ya nuna cewa baya son Albani? Bai yi adalci ba. Yanzu dan Allah, ɗaliban da suke sauraron malam ba su fahimci waye malam ta nan ba. To wannan shine nake son faɗa. Za mu yi iya ƙoƙari in na koma yanzu, yanzu ma in na gama zan buga waya, dan yana France, ya je France, mukan ce Faransa a nan ko, sai ku yi haƙuri da Hausa. Na gaya muku, mu abu ne sa muke dan kamantawa, kasanta muna makautan Najeriya ƙwarai da gaske ne. Yanzu in zan so mai maka yaren Togo a nan ko Ghana, ma'ana yanda dan Ghana ke yin Hausa, duk da Bahaushe ne uwa da uba, kamar yadda nake nan Bakatsine uwa da uba, an fahimci wannan? Ko kuma dan Togo, saboda yaren ƙasar, sajewa da yanayin, sai ka rinka dariya. Zan iya rikide maka na yanzu yi maka magana yadda dan Ghana, in ka ji ni, in dan Ghana nan zai ji dan Ghana ne ke magana kawai. To amma mu na Kwatano ana yaba mu, ana ganin cewa mu muna kamanta mun iya Hausa. Ana fahimtar wannan ko? To saboda shi zan je in iya ƙoƙari in tattauna. Yanzu haka zan je wurin DC na insha Allah, ko ba zan ɓoye masa duk abin da muka yi a nan ba. Kuma na tuni nake gwada masa lallai ina son fa karatun malam nan, saboda an yi mun ca. Shi kuma mai tasha za mu yi magana, amma nawa ne kawai na yi bayani, don na gamsu da duk bayanan da aka yi. Amma ina son in gaya muku ne, tashar bata da matsala. Duk abin da za a sa, ba a cewa ko a tashar an yi wani abu, domin ni na san da satellite ɗin take yanzu, na san da ake daga inda ake yaɗa shirin. Ai tashar duk da cewa ɗan Bene ne, ai ba a Bene ba ne ake yaɗa shirye-shiryen, akwai studio a ko'ina. Kamar yadda yake ba a Najeriya ba ne ake yaɗa shirin, ana turawa wani wuri ne. Kuma satellite ɗin gaba ɗaya ai ba nan Afirka take ba, a ƙasar Turai take. An fahimci wannan ko? So kuma yana biyan su kuɗaɗe ne a wata, shi kenan. To saboda shi yanzu waɗanda suke cewa zai kawo matsala, za a dakatar da tashar idan an yi bayani na wani malami ko ya faɗi kaza, to su ne za a nemi yanzu su gamsar da ainihin mai tashar ko kuma sauran malamai, a zauna a tattauna, to meye dalilin ku? Amma shi mai tasha ina son kusan ba wannan. Amma matsalar kawai tunda ya riga ya miƙa wuya, ma'ana alaƙarsa da malaman ƙungiya tun da farko, kamar yadda malam ya gaya muku, su ma yanzu akwai matsaloli. Wani har yanzu bai haƙura ba a ji wani, a'a, shi dai ko da ya gamsu cewa wancan darasin da littafin da yake karantarwa shine ni ma zan karanta, kuma shi idan ya karantar ya fi gamsarwa, sai in ya haƙuri, shi kenan, sai in samu ladan abin da yake karantarwa ɗin. Da Musa da Haruna suka je addu'a, suka je munajati wurin Ubangiji, waye addu'a, su biyun ko mutum ɗaya?
Na mutum ɗaya da Allah zai karɓa, me ya ce? Sai ya karɓa musu duka, saboda me? Manufarsu ɗaya. Idan mun fahimci wannan shi kenan. To za mu iya ƙoƙari don lallai za mu bi duk ƙa'idodin da malam ya gaya mana. Ni zan buga yanzu ma, in na buga na same shi a gaban malam zan gaya masa in mun bar nan tare da malam, ko ba haka ba? Saboda haka za mu bi sharuɗan su ma malaman, za mu tattauna. In sun yadda fa ni'ima, in sun ki, addu'ar mu a wayi gari malam ya samu tashar talabijin na kansa a satellite in so a gani. Wannan shine addu'ata har a raina, har a zuciyata. Kuma yadda na gaya mana, wallahi ban taɓa ji wannan aikin na malam ba ne, kuma na fahimci ababe. Sai dai malam ya ƙara haƙuri, ya gamsar da su in sun nemi haka ɗin, da abin da suke tuhuma malam a kai ta yiwu a wurin kalamansa, in batun cewa yana da kuɗi, na gina kaza da kaina, ban karɓar kaza, menene kaza, ko ba haka ba? Kamar yadda na faɗa, a malam, me yasa kake irin wannan kalamai? Ce to kunji, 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 kunji. Ni yanzu na zo na ga wasu ababe kuma na yi mamaki, kuma na rasa ma yadda zai ban da ta cewa, kuma ya burge ni. Ji nake kamar inda ina da hali, wallahi billahi, in baro Kwatano da iyalina da zan iya, ba don na yi nauyi ba. Ma'ana sai in tattaro nawa inawa in dawo nan, na zama ɗalibin wannan makaranta shi kenan gaba ɗaya, saboda na samu abin da nake so. Allah ya sa a dace. Magana ta ƙarshe, ina son in nemi alfarma wurin malam da yake karatuttukansa suna shiga kamar yadda na faɗa inda shi bai sani ba ma, saboda bayi da daman tafiye-tafiye wajen Najeriya. Ina je in ba Saudiya ko ya je aikin haji ko umura ba, cikin Afirka nan dai bayi da daman yawo ƙwarai da gaske. To mu da Allah ya sa muke tafiya mun san abin da yake faruwa. To akwai wani abu da nake son a taimaka ma iyayenmu mata. Na taɓa ji malam ya yi bayani akai, shi yasa na ji daɗin gabatar da wannan bayani a gaban ku, ba dan matan suna zaune ba. Malam ya ce ɗazu ko wasu garuruwan in an tafi akan ce za a ba mutum mata. To mu a wurin mu gaskiya sai mu ƙara murna da godiya yanzu ɗaliban ilimi, ma'ana malaman da ke karantar da sunna, yanzu kusa duk wata mace a wurinmu ba wanda take so, ba gayi take so ba, a'a, malamin sunna take so. Dama in ka zo kana wa'azi a Kwatano ka shiga uku. A ba iyayen ba ne, ita yariyar ce za ta zo wata a waya. Akwai wadda ta ci ni tara, Ahmad Suleiman ya zo ya yi karatu, ko da yake da muka je Abuja wannan ya faɗi wannan bayani, ya sunansa Aminu Daurawa, ya ce to kai Ahmad Suleiman, sai mu zo mu yi karatu, ana tashi sai wacce ta ce tana son ka, wacce ce kuma ni ke tafsiri, amma kai da ka zo ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sai a zo a ce wacce tana son ka, wacce tana son ka, wacce tana son ka, ni kuma zan gama tafsirin ka da zaƙin muryarka. Ma'ana akwai ta ce tara, ya zo ya yi karatu a can, ta ce ba yanda za a yi fa sai dai ta auri Ahmad Suleiman, kuma in Ahmad Suleiman bai aure ta ba laifina ne. Na ce ah, malamin nan ya ce matansa huɗu a lokacin ma uku ne, ana shirin yin na huɗu, yana nan da rai, ku buga masa waya ku ce Malam Kabiru ya gaya muku magana kaza kaza. Ta ce in gaya masa wannan na hudun da za a yi ya rushe. Ce ah, ai aka yi lallashi. To gaskiya akwai wannan matsala. Sai dai ni yanzu ganau ne zan ce da su ai malam ya rufe ƙofa. Waru ba ne ko? To shi kenan, kuma ba sadaka, mu ba mu da ayan sadaka. In ma akwai ayan sadaka misali, ku ba bayi ba ne, tunda da bayi ake yin sadaka, ko ba haka ba ne? To saboda haka wannan malam kada ya ji tsoro a nan, wannan babu haufi, yana da lauya, ko ba haka nan ba? To wannan abin da yasa na kawo wannan abin, gaskiya mata suna da buƙata. Kai wannan abin murna ne da alfahari. Da can malami ne sai wacce ta gaji, ko ba haka ba? Kowa ya san wannan. Sai a ce to bari a lallaba a kai masa. Yanzu sai aka gano a'a, sai wadda take a leda ma ita ce da kansa take sama da, saboda me? Albarkan karatu. To sai mu gode ma Allah, kuma su matan mu yi musu addu'a, saboda ba na taɓa walakanta mace dan ta ce tana son namiji, kuma namijin nan ba kowanne ba, a'a, dan me? Dan addininsa. Dan akwai wasu mazan har yanzu kuma ana rikici, ba ke kika ce kina so na ba, to ya kai da ka aure ta? Ai da ta ce tana son ka kana iya ki, a tun da kai ma ka yadda aka yi auren, batun ka zo ka ce mata dan kuna wani rikici, ba ke kika ce ba ta taso ba. Kuma wannan ba addini ba ne. To na ga a Najeriya da Nijar akwai matsaloli, ana takura ma mata, ma'ana ba a ba su kima. Haka nake fahimta, tana yiwa Ni fahimta ta ce. To amma na taɓa ji malam ya yi wannan bayani, shi yasa ni ma na samu ƙarfin gwiwa. Kun san abin da nake nufi? Kai ka haifi ƴarka mace, wanda yake duk girmanka da kimanka da darajanka a cikin mace ka zauna ka fito. Tu as transité par là. Ka yi transit nan ko haka muke faɗa a turancin English ko? Tu as transité par le ventre d'une femme, ma'ana ka bi cikin mace, ai nan ka zauna. Annabawa ma nan suka zauna, kenan mace na daraja da kima. Kuma in ba ita, kai ɗin nan kana da naƙas. Domin da Allah ya ce me? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To kenan yanzu in kana da milki, kana da kuɗi, kana da ilimi, sai Allah ya jarabce ka baka da lafiya, ma'ana kai ba namiji ba ne. In an kawo maka mace, kai ma sunanka mace misali. An dai gane abin da nake nufi ko? Dan Allah kana ji daɗin rayuwarka? Akwai wannan sakina akwai? Babu. Sai ka ji ka fi son ka rasa duk wannan abun, ka samu me? Waccan lafiya. Saboda me? Saboda ka auri 'ya mace. Ashe tana da kima da daraja. To yanzu abin da nake cewa, mahallin shahid, magana na na ƙarshe, ya za a yi in za a aurar da mace a Najeriya da Nijar? Na fuskanci wannan, kuma na ga kusan malamai ba sa zafafawa akan wannan magana. Wani malami ya yi bayani akan hakkin mace a Sunna TV kwanaki, muna zaune da iyali can, sai a ce, "Yawwa." Ka san sau da yawa na mata ake taɓa, hakkin maza akan mata, hakkin maza akan mata, ana ce, duk da gwargwadon iko Allah ya saka musu alheri, suna yabo na, ina kamantawa, amma ana ta, ma'ana ana taɓo maza. Wallahi, wallahi sai da na ji ni a wuta. Na rantse da Allah, da yake ta bayanin hakkin mata, abin da ya kamata namiji ya yi ma mata. Wallahi wani malami ne, yaronsa, ban ba mu da alaƙa da shi, ban san shi ba. Yaronsa ɗan ƙarami shi ke ja masa baki yana tafsiri a Sunna TV.
A Bauchi ne.
A Bauchi yake ko?
Daga Bauchi ne.
To daga Bauchi ne. To ɗansa ɗan ƙarami shi ne yake ta bayanin hakkin mata, hakkin mata, hakkin mata, hakkin mata akan maza. To Allah ya sa mu dace. A ƙarshe sai na ga in za a aurar da 'ya mace a wayannan garuruwan namu, sai ka ga iyayen ita macen sun shiga uku. Ma'ana su za su yi mata gado, su za su yi mata kayan ɗaki, ma'ana duk lalura dai ko za a kansu yake. Wanda zai aurar da 'ya mace sai ya ta kuka, ma'ana ya zan yi? To sai nake ganin abun in ma al'ada ne, har an mai da shi ma ya wuce shari'ar musulunci ma yanzu, don an yi riko da shi fiye ma da abin da ainihin shari'a ya karantar da mu. To yanzu ya za a yi mu yi ilajin wannan? Shine nake roƙon malam, tunda kasusuwan malam suna fita. Noran na taɓa jin malam ya ce in kana jira a karatunsa, ban sani ba ko shi yana tuni, in gama haifan 'yar, in rene ta, kana jira ne in kawo maka gado? An yi haka? Ya ce to wallahi ƙarya kake yi. Ce ƙarya kake wallahi. In haifi 'yata, kowa ya san renon 'ya mace yanzu, wuyan da yake cikin renon 'ya mace a wannan lokaci. To amma ka gama renonta kuma ka gama kashe kuɗin makaranta, za ka aurar da ita. Kai ba wai kuma shi uban mawadaci ne ya ga dama ba, domin ba wanda ya hana shi in ya ga dama, amma an kallafa masa dole ne yayi. Dan Allah ina darajarta, wanda yake ita da kanta kacokal tana da daraja da kima da Allah ya bata. Ai kai ne ya kamata ka kashe mata kuɗi, ka kashe ma iyayen kuɗi, su san cewa eh, yau mun aurar da 'ya misali.
Haka dai shari'a ta ce.
To yaya za a yi kuma yanzu iyayen ne? Ina Nijar wurin wani surukina, aka kawo jaka 500 na sefa kuɗin neman aure, sai na ga yayi tagumi. Sai na ce menene? Sai ya ce ai shi yanzu ya shiga uku. Na ce me ya faru? Wai ai wannan jaka 500 yanzu ya zai yi yanzu da kansa? Ma'ana kenan wannan kuɗin da aka kawo masa ya karɓa, ana tunanin idan auren ya zo ana sa ido me zai dawo da su, kayan da zai yi mata dole a kiyasta sun linka wannan kuɗin. Na ce shi ne damuwarka? Na ce to dan Allah, dan girman Allah, in kana iyawa ka wakilta ni ne in ɗaura auren, in ga abin da za a yi. Ka ce ni ne uba, ba ruwanka. Wannan 500 zan siya abin da zai iya saya mata kawai, shikenan, kai ta mu gani abin da zai yi, shikenan. To shine nake son a taimaka dan Allah a kwato ma mata wannan haƙƙi nasu. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya saka mana da alheri. Duk abin da za a yi, aka yi kuma daga baya za ku samu labari. A yi mana addu'a in alheri ne wannan abin da muka tattauna na wannan shiri, tunda jama'a suke so. Shi yasa nake son malam In dai ba abin da zai saba ma Qur'ani da hadisi ba ne, wasu ababen ba na ce a rage shirin ba fa, ko da sun yi masa wasu kalaman, ba na ce a rage wani abu ɗaya daga cikin darasinsa ba, amma saboda wasu sharuɗa irin nasu, kai ya dubi su masu hasadar da shi ko masu ƙyashin ko masu ɗaukan wani mataki ko ƙungiya. A'a, ya dubi talakawan da yake shi bai san su ba, kuma ta dalilin karatunsa su suna ƙaruwa, ya ji tausayin su. Wannan shine kawai. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, ɗan amsar da zan bayar a gurguje dangane da mata dai, mu dama mun daɗe muna faɗa da waɗannan al'adu. Wato ni da ni ne ma za a danka min auren wannan yarinyar, jaka 5 ɗin ma ba za a kashe ba komai.
500.
500 ba za a kashe.
Na'am.
Saboda a musulunci shi sadaki in aka kawo nata ne. Na sha faɗi, za a bata abinta ne kawai. Ni a rowa ta ma malam, lokaci na ma ba zan ɗiba in ɗaura 'yata aure ba. A irin wannan aka tashi karatu zan roƙi jama'a ku tsaya minti 5 a ɗaura aure in yi gaba, kowa ya gaba. Amma ni ba zan sa rana a taro a abin nan.
Da kyau.
Ana idar da sallah kawai a ɗaura aure ko karatu a watse, shi kenan. Iyakarta kenan. Ba zan kai ta gidan miji ba, shi mijinta ya zo ɗauki a bashi ko tabarma. Wannan shine abin da karatu ya ce, yana nan cikin fiqh sunna. Muna ta ƙoƙarin ƙwatar wa matan yanci akan haka, amma kamar yadda ka ce yanzu kana nuna mana Najeriya da Nijar mu muke cikin wannan, amma ku can babu wannan.
A, babu.
To kaji, duk wanda yar Kwatano ta gan shi tana son shi. Ko mana?
Kwarai.
To, ba abin da za a kawo maka. Ina fata an gane. Ba abin da za a kawo maka. Kai za ka sai gado da katifa da komai.
Kwarai da gaske.
Wallahi malam, ɗazu kake jin na faɗin wani malamin mu na a Congo, Professor Ibrahim, Professor Abdurrahman Doy.
Na'am.
Professor Abdurrahman Doy zai aurar da 'yar shi, wata 'yar shi Jamila a lokacin. Sai na ga ya sai Sahihul Bukhari. Sai ce su kawai abin da ake kenan, za ka aurar da 'yarka ka samu Qur'ani da Sahihul Bukhari sai ka haɗa mata, wai nan ne gadon gidanmu, Qur'ani da sunna. Shikenan.
Kyau.
Na ce to shi ya ce a'a, shi ma wannan kyauta ce, wai kawai kyauta ne, gift ne kawai, ba wai wani abu ne an kallafa maka ba.
Na'am.
Amma duk wani abu fa, ya ce kwano da sauransu, yana nan cikin fiqh sunna inda yake magana aure, asasul bait a cikin fiqh sunna. Na ɗaya kenan. Na biyu, wato malam, dangane da wannan kake cewa ko da wani ra'ayi ne za mu yi tanazuli, ko da ba za a rage wannan ba. Akwai abubuwan da ɗaliban nan na da mutanen Zaria ba su gane wasu abubuwa a da da aka yi aka yi na cije ba. Sai da rikici ya shiga tsakaninmu da gwamnatin ƙasar nan, sannan sai aka gane ashe cijewar da na yi. Na tuna wani dattijo wanda matsayin uba yake a wurina, har kurkuku ya je ya same ni muna hira. Ya ce, "Kaga malam, ashe cijewarka da ka rinƙa wasu abubuwa muka nemi ka sassauta, yanzu da ka sassauta da an samu matsala." Ita ce, duk wanda ka gani cikin ɗaliban nan muna rubuta sunan shi, muna ba shi lamba. To duk ran da wani ya zo ya ƙarya shi ɗalibinmu ne, sai mu ce a'a, mu ga iya ɗalibanmu nan. Saboda haka duk wanda ya je wani abu ya ce shi ɗalibinmu ne, 'yan sanda, jami'an tsaro, SSS duk suna da list ɗin ɗalibanmu. To wannan ba ɗalibinmu ba ne, amma ya faɗi lambar shi. To wannan sai aka zo ana ce mana ai ba haka sahabbai suke ba. Ai an manta zamanin ya sha bamban. A daidai wannan lokaci, tun daga wannan lokacin da muka tsaya gaban 'yan sanda na ce a bani kwamfuta nan dai tana haɗe da intanet, zan sauke sunan ɗalibai na. Sai wani gaban shi ya faɗi, sai fara cewa a kenan yana fassara wannan mutumin yana tafe akan wani tsari. Su kuma 'yan sanda dama suna so su yi mu'amala ne da mutumin da ba shi akan tsari, ko ta ina za su kama shi.
Na'am.
To wani abu da aka kasa ganewa da nake ta nunawa shine waƙa mawaƙi a nan Hausa yake cewa shari'a yau ta nasara ce, kowa da takarda ta aje. Tsarin da muke zaune a ciki a yau a Najeriya ya sha bamban da tsarin da ake ciki lokacin Malam Abubakar Gumi.
Haka ne.
Malaman sunna, masallatai, tashar sunna da duk wani abu, in ba a tafi akan tsari ba, nan gaba ba za a iya da'awa ba. Kaga wannan gurin ba dan irin wannan tsarin ba ne, ƙarya muke mu yi da'awa a yau. To amma lokacin da muka zo aka fara bin wannan tsarin, sai kowa yana ganin an ƙuntata, an ƙuntata. Wallahi idan da Maganar da kake cewa, eh, abu ne mai sauƙi, amma ni ina da khalfiya ta ilimin jarida ne, kuma ni na san abubuwan da nake faɗi, ni na san za su iya zame wa wani ko wata tasha matsala. Amma in aka yi wannan, ni kuma ina da kariya da ikon Allah, amma mai yiwa ita tashar ba ta da kariya. Yanzu misali, wannan wurin, hatta irin wannan taron, kaga ai daga ƙasar waje kake. Yanzu a makarantar nan ina iya ɗauko kowane mutum daga kowace ƙasa in shigo da shi makarantar nan ya wannan wa'azin. Ina da wannan rijista, amma su kansu sai yau suke ji. To amma yanzu in wani malami ya ji, a to Albani ya ɗauko wani daga ƙasar kaza, ni ma bari in ɗauko, yana ɗaukowa, custom da immigration suna iya zuwa, musamman immigration, sai su je su kama shi. Yan interior sai a kama shi. Me yasa za a kawo wani malami ya wa'azi? Sai ce ai Albani ya ɗauko. Sai a ce Albani yana da backing, kai baka da shi. Shi yasa wasu abubuwan sai nake tirsasuwa akan in faɗa, saboda ɗaliban da matasa su san ya ake yi. To amma shine waɗannan abubuwan suke fassarwa wurinku. Malamin nan yana alfahari, yana cika baki, yana kaza. Wani abu ne a ƙarƙashin ƙasa wanda ba a sani ba. A ƙarƙashin wannan, a taƙaice, wato idan na sa tsari, inda ra'ayina ne ko, na fi kowa sauƙi na in canza. Amma in na dubi ina so abu ya tabbata ne, abu ya tabbata, to dole mu tsaya mu tafi akan wani tsari wanda duk inda aka bullo mana, to sai dai a rabu da mu. Yanzu ina da takardar wa'azi, ni da kaina ina da takardar wa'azi. Galibin matasa suna wa'azi, sai su ce ai Allah ya ba da izinin wa'azi, ba shegen da za su karɓa wurin shi. Na yi maka tarihin Saudiya akan mutum ya zo zai gini, sai ga masallaci zai gina, tunda masallaci zai gina ba ruwan shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wa'azi muka yi a wannan wurin, bari ku ji. Su sun sani, kai ma mai waƙa ji labari akan allurar rigakafi.
Kwarai da gaske.
Wannan wa'azin sai da ya taso da Bill Gates tun daga America. Bill Gates ya zo ƙasan nan, ya ga Goodluck, aka tara sarakuna da gwamnonin arewa kaf akan wannan wa'azin, akan kujerar nan aka yi shi. Wannan wa'azin sai da ya tado da Bill Gates ya zo hannan sai da aka wuce da Bill Gates ya kalli makarantar nan. Amma suka rasa ba abin da za su yi, abu ɗaya yanzu ya rage. Shine me? Aka sa kaset ɗin aka yi Bill Gates fassara. Sai ce abin da ya rage kawai maganar da malamin ya ɗauka, sai dai a ɗauki shawarar ta kawai, ta haka za a iya da shi. Shine a je a zo da likitoci su zo suna duba mutane, wannan yana ciwon kwankwaso, wannan yana ciwon kafa, a ɗan iya taimaka musu, sannan a ji ko za su yarda da polio.
Amma ga wayancan matsaloli ba a kula ba.
Amma a'a, me yasa? Saboda an yi wa'azin ne a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsare. Kullum muka zo wasu tarurruka ina gaya musu ga irin manufofin da na rubuta, manufofin nan shine na gabatarwa da gwamnati. A ƙarƙashin waɗannan manufofin aka bani rijista. Zan rinƙa yin laccoci akan siyasa, akan tattali, akan rayuwa, akan kaza, akan duk abin da nake shigarwa a wa'azi kaf bai saba wa gwamnatin ƙasar ba. To nan ba Saudiya ba ne, su kuma sun yi karatu a Saudiya. Nan ba Saudiya ba ne, nan Najeriya ne. Kun ji bambancin? Su a Saudiya suka yi karatu. A Saudiya ba a irin wannan wa'azin. A Najeriya ba a yi sai da izini. To na yi izini. To da yake suna fama da wannan gidadancin, na ɗaya kenan. Na biyu, ba sa respecting kansu. Kwanaki da muka zauna gaban Bala Lau, ga Malam Bakar Hama Adama wa yake a matsayin Bala Lau. A gaban Bala Lau muka zauna da Kabiru Gombe da Alhaji Usman. Nake ce musu na shigo Zaria ina da digiri, ina da masters, duk Zaria babu malamin Ahlus Sunna da yake da diploma a lokacin. Amma cewa suke ban yi karatu ba saboda wulakanci. Kai ka taba jin wannan magana cewa ake ban yi karatu ba? Na shigo Zaria na yi karatun fiqh har risala har muktasar din na gama, amma cewa suke ban yi karatu ba. Bukhari nake karantarwa kamar yadda ko fiye da yadda nake karantar da Bukhari yanzu. Don karatun da ne shekaru 23 da suka wuce na Bukhari ya fi na yanzu nagarta. Amma a wannan lokacin cewa suke bai yi karatu ba, waye malamin shi, ba inda ya karatu. Ka duba wannan mustawa ta son zuciya. To amma abin da za ka ce, ok, da sai a tsaya a yi tunanin, to abubuwan nan da mutumin nan ya zo ya tsara, anya anya zai yi wa haka siddan mutumin nan? To wai waye fi ƙarfi ne?
Ko kun fahimta? Sannan ran nan na miƙe a nan ina maganar akwai SSS, ina haɗa ido.